Saboda shi mutunci akwai nazaha, akwai nazafa, akwai muyasara, sannan akwai mu'awana. To wannan duk suna cikin mutunci. Shi nazaha shine mutum ya kaucewa duk abin da akwai tuhuma a cikinsa, ba zai dai shiga ba, kuma yana jin tsoron yayi abin da za a tuhume shi. Wannan nazaha kenan. Shi yasa Annabi alaihi salam da azumi ya fito, na Safiya ta zo gurinsa, ya rako ta farfajiya, waɗansu mutanen Madina za su wuce, sai ya ce ku zo, wannan mai ɗaki na ce Safiya bintu Huyai. Kaga yana nufin cewa ya koya mana kar wani ya amince ya ji cewa ba za a zarge shi ba. Sai Rasulullahi sai na ji, saboda shedan yawo yake a jikin mutum kamar jini, sai ya ɗarsa muku fara cewa wannan wace ce tare da Annabi alaihi na kore muku shi. Wani ita ce nazaha. Mutum ba zai yi abin da za a tume shi ko ba zai abota da abu a wa'inda za su mutanen banza ba, sai an gan shi da su a ce ba mutumin kirki ba ne. Yana daga cikin mutunci. Nazafa kuma shine ba ruwanka da abin hannun mutane, ka ƙwallafa rai mutane suna da shi sai sun baka, a'a, ko kuma suna da shi ka sa musu ido kana musu ƙyashi, to mutum ba mutumin kirki ba ne. To nazafa shine ba ruwanka da wannan. Shi sa da wannan bawan Allah ya zo ya ce Rasulullahi dole faɗa min abin da in amiltuhu ahabbani nas, ahabbani Allah ahabbani nas, idan ne Allah zai so ni mutane su so ne. Sai ce izhar fi dunya yuhibbaka Allah wa zahar fi ma inda nasi yuhibbaka nas. To shine nazafa. Shi kuma ya sara, shi kuma shine ka zama abin hannunka bai dame ka ba, za ka iya ba mutane. So sai bashasha shine wannan, ya zama na fuskar ka a sake take. Sakin fuska shine alamar zuciya lafiyayya ce, ba ta da illa, ba hikidi, ba kullata, ba kwafe. So dai kawai shi a gan shi cikin murmushi yake al'islam. To wannan bashasha kenan, duk yana cikin mutunci. Sai sun haɗu sannan mutum ke zama mai mutunci. Yana da nazafa, yana da nazaha, yana da bashasha, sannan yana da kuma muyasara, shine saba da abin hannu zai yi wannan. Akwai kuma mu'awana shine najda.
To.
Duk inda gudunmawa take zai kai, ba zai noke ba.
Na san.